Malam, ka dubi kunnen da aka ma ɗan adam, ka dubi abun da aka ƙera kunne da shi. Shi ba nama ba ne zalla, bare kana gudu yana labatar labatar a jikinka. Kuma shi ba ƙashi ba ne, balle a ce in ka zo kwanciya zai tokare ka. Wannan duka a ce nature ne? Malam, yanzu kai baka yi tunanin wannan a bisa ilimi aka yi shi ba? Wadda ya yi shi bisa wannan ilimin shi ne Allah. Wadda ya yi shi bisa wannan ilimin. Saboda haka gudu ne, kauce ma gaskiya ne, ka ce wai wani yanayi ne, ɗabi'a ce ta samar da wannan abun, wallahi kin gaskiya ne. Amma in hankali lafiyayye ne, ba zai karɓa ba. Ba zai karɓa ba. Kai ne ka zo ka samu wannan makarantar, ga can ɓangaren hostel, ga nan classes, ga administration ɓangare, ga komai ga shi nan a makarantar, sai a ce ma haka kawai aka same shi. Kai hankalinka zai karɓa? Hankali zai karɓa? To shi in ka gaya mishi wannan makarantar haka aka same ta, ba zai yadda ba. Amma kai yanzu ka kalli kanka, ka kalli kanka yadda ka san kanka da shegen wayon kan nan, a ce wai haka kawai, haka kawai wai aka same ka? Ba zai yiwu ba. To ƙin gaskiya ke kawo irin wannan. Za mu ci karo da su a ƙur'ani wurare da yawa. Idan aka kawo dalili da ke tabbatar da allantakan Allah, manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su ce to ayi kaza mana, to rana ta wata ta tsage mana, to a bulbulo musu da ruwa mana, to a musu kaza mana. To shi yasa galibi in dai musulunci ne aka ma mutum bayani, ba hanyar da zai kauce wa imani, wallahi sai dai girman kai da kin gaskiya. Jama'a mun fahimta? Saboda haka Allah ya ce innal ladhina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wastakbaru anha, suka yi girman kai wajen karɓan gaskiya, la tufattahu lahum abwabu sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba lokacin karɓar rayukansu.